Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda maman Sadiq take roƙon mijinta akan tana son ta koma asibiti. Sakamakon Zinnira da take zaton yarinyar ta ce, inda kuma mijin ya ce za su je can ɗin insha Allah. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A asibiti kam shiru-shiru, Khalifa bai dawo ba har lokacin yin baccin ranar Zinnira yayi. Ta sha magani ta kwanta, bata tashi farkawa ba sai bayan sallar la'asar. Ganin lokaci ya ja sa ta miƙewa ɗan hanzarce ta shiga banɗakin da yake ɗakin. Alwala ta yo ta fito. Bayan idar da sallar ne Salima ta shigo don bata abinci kamar yadda Khalifa ya rataya mata alhakin yin hakan ga Zinira. Ita kuwa bala'in san da take ma Khalifa ya sa ta ba ta iya ƙetare buƙatarsa a rayuwarta. Shi yasa take ba mu Zinira kulawa sosai. Dan duk zatanta yana da alaƙa da Zinira ɗin ne, musamman da ta ga an kawo Zinira ɗin ɗaki na musamman. Ita kaɗai an ajiye. Zinira na tsaka da cin abincin ne Salima na mata hira tana ɗan murmushi suka ji sallamar Khalifa. Bayan ya yi ɗan nokin, sauran jan hijabi Zinira ta yi ta saka. Salima ma ta gyara zamanta da ƙaramin hijabinta tana amsawa. Shi ne ya fara shigowa ɗakin tamkar ɗazun, sai Naziru biye da shi. Wani da suke tsananin kama da Nazirin na bayan su. Sai dai a kallo ɗaya za ka fahimci ya girmi Nazirin, dan ba yaro ba ne. Sai matar ɗazun na biye da su a baya, amma banda matar Naziru. Matar ɗazun da ta ji suna kira da maman Sadiq ta ƙaraso gaban gadon sosai ba tare da mata sani ba. Hannu ta kai bisa kumatun Zinnira, jikinta na wani irin tsuma da karkarwa. Ko shekara 1000 ta yi bata ga wannan halittar ba, ta yi imani da Allah ran da sa haka haɗu sai ta gane a barta. Tunda ta bar ƙauyen Danya cikin gushewar hankali da na tunani har zuwa yau ɗin nan bata daina kwana da mafarkinta ba. Da shi take kwana, da shi take tashi. Ta kai ƙasa da kanta tana sulalo da hawaye a kumatunta. Ta bar ‘yarta da ƙarancin shekaru hannun kishiya mai ƙarancin imani da tausayi. Ba dan ranta ya so ba, sai dan an fi ƙarfinta kawai. Yau kuma sai ga ta inda bata taɓa zato ba ko tsammani. Zinnira, ta ambata da wata irin rawar murya da harshe. Ganin Zinnira ta kasa magana sai kallonta kawai da take yi ne kamar ɗazun ya saka Naziru faɗin, "Maman Sadiq, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ita ce ma." Idanuwanta da hawaye ke kwarara ta ɗago ta kalle sa, ta ɗan saki murmushin ƙarfin hali tana miƙewa tsaye sosai. Nazir, in dai har yanzu ba ƙwaƙwalwa ta bace bata gama daidaita ba, to wannan kam Zinnira ce, dan na ji hakan a jikina, duk da kuwa bata amsa sunan da na kira ta da shi ba. Mama Halima da suka zo tare yanzu ma ta matso gaban gadon, ita ma ta zauna kusa da Zinnira da alamu suka nuna tamkar ba a hayyacinta take ba. Sai da ta riƙe mata a hannu, ta yi firgigi da alamun ta dawo cikin hayyacinta. Ƙasa ta da kanta saboda wani irin bugu da ƙirjinta ke mata ainun. Maman Halima ce ta katse shirin ɗakin da faɗin, "'Yan mata, menene sunanki?" Babu wanda ya tsammanin za ta amsa, sai suka ji a bazata ta ce, "Zinnira." Wata irin nauyar ajiyar zuciya mamansa dai ta sauke yayin da ɗimbin mamaki ya kashe Khalifa da Nazir. Musamman da suka tuna ran da suka yi ta kwakwar jin sunanta amma ta musu shiru. "Masha Allah Zinira, daga ina kike? Ina nufin a wace unguwa iyayenki suke?" Shiru kamar ba za ta amsa ba, sai kuma zuwa can ta ce, "Ba a nan nake ba." Cike da zumuɗi maman Sadiq ta ce, "Daga wane gari kike?" Dagowa ce tana kallon ta na tsawon kusan mintuna 2, sai kuma ta mai da kanta ƙasa tana sauke aziyar zuciya. Cikin subutar bakin da bata shirya ba ta ce, "Danya." Gani kawai suka yi maman Sadiq ta zube kan kujerar roba da ke a gaban gadon ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi ita ce, Zinira ta ce." A inda ta yi maganar ne saka su jin wani irin tausayinta ya haɗarsa a rayukansu. Cike da son jin ƙarin bayani Naziru ya ce, "Zinnira, ke kan me kake hanyar Jigawa ke da kike a jihar Katsina?" Hawayen da ke sako mata ta share tana girgiza kanta. "Ni ma ban sani ba, na samu kaina ne kawai a haka." Sai yanzu ne Alhaji ya magana, lalle da alama kamar bata cikin hayyacinta ne ta baro gida fa kenan ko?
Tabbas haka ne Alhaji, kenan har yanzu Asabe bata canja ba, ko kuma Zinnira ga motai da abokiyar zama irin Asabe a gidan aure. Mama Halima ta faɗa saboda ganin ciki a jikin Zinnira, duk da kuwa ta saka hijab. A karon farko shi ma Khalifa da tun ɗazun bai ce komai ba, sai kallon su yake ya sauke numfashi. Gyara tsayuwarsa yayi a jikin bangon da ya jingina yana kallon Zinnira da ke ta satar kallon Maman Sadiq da suke tsananin kamanni. Janye idanuwansa ya maida ga Naziru yana faɗin, ina ga tunda har an fahimci bakin zaren, a yi haƙuri haka har zuwa lokacin da za a sallame ta daga nan ɗin insha Allahu. Sai dai ya kamata ku sanar mata wace ce ke a gare ta, don na kula ba fahimtar ku take ba fa. Sosai duk suka gamsu da bayaninsa, suka zazzauna aka shiga gaisuwa da tambayar jikin Zinnira ɗin, wanda Khalifa ya ƙara musu bayani game da matsalar da take tare da ita akan buƙatar hutu ga larurar cikin jikinta. Suka shiga yi mata addu'a da fatan sauka lafiya. Mama Halima dai ce har yanzu ke zaune a kusa da ita, tana riƙe da hannunta, ta nuna mata wanda aka kira Maman Sadiq. Zinnira, wannan ɗin mahaifiyarki ce, duk da na san baki santa ba, kamannin da ke a tsakaninku da dukkaninmu muka gasgata zai tabbatar miki hakan. Kuma ko da ba a faɗa miki ba ma, yanda kuke ɗin nan, yanda jikinku yake baku, ai kin gane saboda mahaifiya ta fi gaban wasa. Kafe ta da kallo kawai Zinnira ta tamkar wadda ta suma a zaune. Sai da Maman Halima ɗin ta ɗan taɓa ta ne sannan ta sauke numfashi, sai kuma ga hawaye yana zuba a fuskarta. Ba tare da ta ce komai ba ta ƙasa da kanta. Daga haka ba ta sake dagowa ta kalli kowa a cikinsu ba. Sosai hakan da Zinnira ta yi ya taɓa zuciyar Maman Sadiq, dan ta fahimci kamar Zinnira ɗin fushi take da ita ne, ko kuma kalar nata murnar kenan, oho. Kowa ma da ke wajen da irin fahimtar da ya yi shirin na Zinnira. Murmushi Alhaji ya yi cike da sanin ya kamata da hangen nesa irin na manya ya ce, ku ba ta lokaci kamar yadda likitan nata ya faɗa ko? Sai kuma ya juya ga Khalifa ba tare da ya jira amsarsu ba. Likita, yaushe ne za ku sallame ta? Murmushi Khalifa ya ɗan sosa gefen goshinsa, Alhaji, ba ni ne likitan ba dai. Amma insha Allahu zuwa nan da kwana 5 haka a koda yaushe za a iya bata sallama tunda jikin nata yana ƙara kyau. Dama matsalar kamar daga cikin jikinta ne yasa aka riƙe ta. To masha Allah, Allah ya kai mu. Ya kuma bata lafiya. A tare suka amsa da amin, daga haka suka yi min sallama domin tafiya. Ba dan Maman Sadiq ta so ba, sai dai ta ji daɗin abin da Maman Halima ta faɗa akan cewar ita ce za ta dawo ta ci gaba da jinyar Zinira ɗin har a sallame ta. Kowa ma ya ji daɗin hakan. Tun daga wannan rana kula da Zinira ya dawo hannun Maman Halima. Khalifa ma bai janye daga mata hidima ba, haka ma Naziru. Ga Alhaji ma ya karu, sai ga Zinira ta sake zama 'yar gata, sai dai abin da ke ba kowa mamaki, har yanzu ta ƙi barin damar da za su fahimce ta game da komanta. Hatta haɗuwarta da mahaifiyarta sun kasa gane me ke a ranta. Dan ta ƙi cewa komai, ta kuma ƙi nuna murnarta a fili ko damuwarta. A duk yanda Maman Halima ke janta a jiki da son jin wani abu game da rayuwarta da Inna, ta ƙi sakin jiki da ita. Duk kuwa da ta fahimci babu wata mummunar manufa ga Maman Halima ɗin. Sanin ya kamata ne kawai irin na matar. Tun daga ranar Maman Sadiq bata sake zuwa asibitin ba, sai dai ranta fal yake da damuwar yanayin Zinira a kanta. Ta je danne ne kamar yadda mijin nasu ya bata shawara akan ta yi haƙuri da komai yadda ta ga Zinira, insha Allahu za ta dawo gida. Ita kan Zinira ba wai farin ciki ne bata yi ba na ganin mahaifiyarta. Har ranta ta ji daɗi. Ita kaɗai ta san daɗin da take ji a ciki, sai dai wani ɓangare na zuciyarta ya saka ta jin ciwo da zargin mahaifiyarta ta da ta watsar da ita akan sani kenan ta yi. Dan duk wanda zai kalli Maman Sadiq ɗin ya san tana a cikin kwanciyar hankali a gidan aurenta na yanzu. A ganinta idan ba tana sane ba, yaya za a yi ta watsar da ita tsawon shekaru ba tare da ta taɓa wayar inda take ba? Haka ma danginta. Wannan dalili ne ya saka ta yin kamar ba ta yi farin ciki da ganin mahaifiyar tata ba. Ta sha kuka sosai a ɓoye. Still kuma rashin ganin Maman Sadiq ɗin bata sake zuwa asibitin ba ya ƙara taɓa zuciyarta. Ana gobe za a sallame su, Khalifa ya zo mata da zancen da ya sa ta ta sha kuka sosai.
Dan har sai da ta kai ta da zazzaɓi mai zafin gaske. Ba komai ya ja hakan ba sai jin Khalifa ɗin zai yi tafiya. Ashe dama yana karatu ne a wata ƙasa can daban. Hutu ya zo yi gida, shine yake dan zuwa na asibitin yana rage zaman banza, saboda asibitin na da alaka da shi. Yanzu kuma hutunsa ya kare, ya so a ce sai an sallami Zinnira. Ya ji cikakken labarin ta sannan zai tafi. Amma sai yayansu ya ƙi sauraron sa, ya ƙi ɗaga masa ƙafa. Ƙarin kwana 3 kawai ya bashi. Ya tabbatar masa da dole dole sai ya koma makaranta gobe idan Allah ya kai mu. Shi ko a duniya baya taɓa iya ƙetare maganar yayan nasu saboda ƙauna da girmansa da yake yi. Kuma kaf gidansu kowa yana girmama shi. Kuɗaɗe masu yawa da sayayya ya ma Zinnira ya kawo mata cike da damuwa. Bayan ya mata nasiha akan yadda za ta kula da kanta, ya ce ta bashi lambar mijinta, ko da ya tafi dai zai neme ta su yi magana ta waya. Shiru Zinnira ta yi, bata ce mashi komai ba akan wannan maganar. Ya sake maimaita mata, nan ma shiru tai, sai hawaye da ke gudu a kumatunta. Kyale ta Khalifa yayi dan a tashi fahimtar kawai ta baya ya bashi cewar Zinnira ko dai rabuwa ta da mijin nata ko kuma ba ta buƙatar ana alakanta ta da mijin nata saboda wani dalili na ɓacin rai. Na haka ya ƙyale ta kawai saboda ya amshi lambar Naziri, ko ma meye zai dinga ji daga gare shi kawai. Haka dai Khalifa ya yi mata sallama ya wuce ya bata da kukan zuci. Dan hatta maman Halima da bata daɗe da saninsa ba, yaron da halayensa sun saka ya shiga ranta, sai ta ji babu daɗi. Dalilin tafiyar Khalifa gaba ɗaya yinin rana a rashin daɗin rai Zinnira ta yi shi a asibitin. Har ma tana ji ta kakara a sallame su gobe idan Allah ya kai mu. Gara ta je gidan maman tata ko ta ɗan ji sanyi a ranta, sannan kuma ta ji dalilin da ta guje ta a rayuwarta ta bata cikin wahalar rayuwa. Haka dai a daddafe suka kwashi suka kai washe gari inda Allah ya taimake su aka ba su sallama tun da safe. Na haka Naziru ya zo ya kwashe su ya kai gidan yayan nasa inda mahaifiyar Zinnira ke rayuwa a can gidan a matsayin matar yayan nashi. Tunda suka iso gidan Zinnira take ta kalle-kalle. Da ganin gidan ma ka san mahaifiyar tata yanzu kam ta yi gaba kuma tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba wai katon gida ba ne irin na masu kuɗi, babba ne dai kam, amma gini irin na mai rufin asiri. Dan Alhaji Bashir dan Musa kam yayi kuɗi sosai, sai dai daga baya ya fuskanci ƙalubalen karayar arziki. Tun daga nan ne dai har yanzu bai koma yanda yake da ba. Amma ko akan alhamdulillah dan yana iya ɗaukar nauyin komai na gidansa, har ma ya taimaka wa 'yan uwansa da makwabta. Hatta da motar da Naziru ke ta ja yanzu haka shine ya siya mashi. Sannan duk 'ya'yansa suna karatu gwargwadon ƙarfinsa, dan shi mutum ne mai son ganin zuri'arsa ta samu ilimin addini da na zamani. Zinnira ta samu tarba mai ban mamaki a gidan na kawunta kuma mijin mamanta. Haka ma yaran gidan duk da ba sanin ta suka yi ba, su ma sun karɓe ta. Haka suka zagaye ta suna kallon ta. Bata wani sake da kowa ba dan har yanzu damuwar tafiyar Khalifa bata sake ta ba. Tana jin raɗaɗi da zafi a ranta wanda ita kanta bata san dalili ba. Duk da a yanayin da take na rashin sakin jiki, hakan bai hana maman Sadiq nuna zumuɗin ganin ta ba. Dan ma tana ɗan kawaici ne ga maman Halima kasancewar Zinnira 'yar fari ce. Sannan kuma inda maman Halima ke nuna kara ya cancanci ta ɗaga mata ƙafa. A yanzu haka duk da tare suka dawo a ɗakin ta ta sauke ta, sai dai an kawo kayan Zinnira ɗakin maman Sadiq ɗin, alamar a nan za ta zauna. Da ƙyar maman Halima ta lallaɓa Zinnira ta ci abinci wanda maman Sadiq ɗin ta tarbe su da shi. Bayan ta ɗan zazzakura aka kai ta ta yi wanka tare da bata kaya sababbi fil da maman Sadiq ɗin ta ɗinka mata a 'yan kwanakin nan gudun kar a sallamo su ta zo babu suturar da za ta saka. Dan a yanzu haka gidan nasu 'yan matan da ke sa'annin Zinnira duk 'ya'yan Saude ne. Saude kan ba bari za ta yi su ba mu Zinnira kaya ba. Balle ma yaran su ma sun riga da sun haddace karatun uwarsu, su ma kishi suke da su. Dan ma suna jin tsoron ubansu ne. Su ma kansu maman Sadiq ɗin babu fuskar da za su raina su, shi yasa suke shakkar su. A zahiri maman Sadiq cike take da murna kusantowar diyar tata kusa da ita, duk da bata san dalilin barowar ta gida ba har yanzu.
Sai dai ƙasar ranta cike yake da fargabar yadda Zinnira ta ƙi sakin jikinta da ita. Haka dai ta daure ta danne damuwarta a ƙasan zuciyarta. Bayan sallar isha'i da Zinnira ta dawo ɗakin nata bisa rakiyar maman Halima. Alhaji ya yi tafiya, haka ma Saude ba ta gidan, tana can gidansu bikin ƙanwarta ake yi. Yaran nata ma suna dawowa Islamiyya da yamma, yau suka bi ta can. Na haka gidan ya kasance daga ita sai maman Sadiq, sai maman Halima, sai yaran maman Sadiq. Uku duk maza ƙannan Zinnira da ta haifa a nan. Abubakar Sadiq, Abdulsalam, sai Aliyu Auta. Ita ko maman Halima yaranta duk mata ne. Hudu sun yi aure ma, sai biyun yanzu a gabanta, 'yan biyu ne sa'annin Sadiq. Sai ita ma Saude na da biyar. Yanzu haka akwai 'yan mata biyu da suka isa aure. Sai ɗaya za su yi kusan sa'a da Zinnira da ƙannensu biyu ƙanana, su ma kusan sa'annin su Sadiq ɗin ne dai. Sosai Mama Saude take kishi da Maman Sadiq saboda ta zo gidan ta haifi 'ya'ya maza, su ba su haifa ba. Ta so su haɗe kai da uwar gidan da suke kira Maman Halima, amma ta ƙi, dan dama ita ɗin ma can ba zaman lafiya ne a tsakaninsu ba. To me zai sa ta yarda su haɗe su cuci wannan baiwar Allah? Me hakan zai ƙara musu? Kuma ko da Maman Sadiq ta zo gidan ba ta zo musu da raini ba. Duk tana ba su girman su. Dan mace ce mai sanyin hali, sai dai idan ka kure ta kam za ku kwasa da ita. Shi yasa duk haukan da Saude za ta yi a gidan ko kallon ta ba ta yi, sai idan ta kai ta makura ne ta yaba mata bakar maganar da za ta yi kwana da kwanaki tana damunta a rai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.